Assalamu alaikum masu sauraro. Yayin da ƙaura Shaddad ya ji wannan batunawa, sai nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla suka fara zubar da hawaye. Daga can sai ajiye zuciya ya ce, "Ya kai wannan maharbi, ka yi sani cewa hakika duk abin da ka faɗi gaskiya ne, cewa ɗauko abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma ka sani cewa zuciya mai neman ɗaukar fansa ba ta taɓa karaya. Lallai ina son na ɗauki fansa akan Sarki Amzat ko da bayan raina, duk da cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, kuma na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Ina son ka saurara da kyau ka ji labarin da zan baka yanzu, domin ka fahimci abin da ya haddasa gagarumar gaba tsakanina da Sarki Amzat, wanda shine dalilin rasa masoyata, kuma shine dalilin da ya sa na ji na tsani na ci gaba da rayuwa a doron ƙasa. Gwara na mutu na huta da takaicin duniya. Kimanin shekaru 3 da suka wuce, sa'ad da na zamo sarkin yaƙin wannan birni namu na Kisra, ban taɓa shiga cikin harabar gidan sarauta ba, inda iyalin sarki suke, kuma ban taɓa ganin 'yar sarki ba, Gimbiya Ishirima. Saboda tsananin kyawun Gimbiya Ishirima ne sarki ya ɓoye ta a cikin gidan sarauta, ya hana ta fita ko'ina. Kai, tun da aka haifi Ishirima har ta girma ta zama budurwa, ba ta taɓa fita daga harabar su ba. Ita kanta wannan takunkumi da aka mata ba ƙaramin damun ta yi ba, domin kullum sai ta yi kukan baƙin ciki akan hakan. Wata rana da yammaci ana zaune a fada ana tafiyar da harkokin mulki, sai ga wani manzo ya zo daga wata ƙasa ɗauke da wasiƙa. Da shigowar manzon sai ya zube ƙasa gaban sarki ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce, "Ya kai wannan sarki mai daraja, ka sani cewa ni manzo ne daga ƙasar Turkiya, kuma Sarki Amzar ne ya aiko ni gare ka da saƙo a cikin wasiƙa." Ko daga faɗin haka sai manzo ya miƙa wasiƙar ga magatakarda. Magatakarda ya karɓi wasiƙar ya dubi Sarki Nu'umanu. Nu'umanu ya yi masa nuni da ya karanta wasiƙar. Nan take magatakarda ya warware wasiƙar ya fara karantawa a fili kamar haka. Takarda daga sarkin sarakan duniya mai daraja ta ɗaya, Sarki Amzat na Turkiya, zuwa ga ɗan autan sarakai Nu'umanu bin Taufit. Ya kai wannan sarki, ka sani cewa na yi bincike a cikin madubin tsafi na, na gano cewa kana da wata kyakkyawar ‘ya mai suna Ishirima, wadda a halin yanzu duk duniya babu kyakkyawa kamar ta. Ka sani cewa ni ban taɓa yin aure ba, saboda na yi alƙawari cewa duk macen da zan aura dole ne ta zamo cewa babu mai kyawunta a duniya. Yau shekara ta 25 a kan karagar mulki, kuma tsawon waɗannan shekaru ina ta bincike don na gano macen da tafi dukkan sauran mata kyawu, amma ban gano ta ba sai a wannan lokaci. Hakika na yi mamaki yadda ƙarfin tsafinka ya iya ɓoye ‘yarka a gare ni. Ya kai wannan sarki, ina mai sanar da kai cewa ina nan tafe nan da kwana 20 domin na zo ka aurar mini da Gimbiya Ishirima, na tafi da ita zuwa ƙasata a matsayin matata. Ina son ka sani cewa wannan umarni ne nake baka, ba wai roƙonka nake ba, kuma ba alfarma nake nema ba. Ko dai ka biya mini buƙatata ko kuma na yaƙe ka, na baje birninka, na ɗauki duk abin da na zo nema na yi tafiyata. Da fatan za ka bi umarnina domin ka tsira da mutuncinka, rayuwarka da ta jama'arka. Sa'ad da magatakarda ya zo daidai nan a zancensa, sai hankalin Sarki Nu'umanu da na dukkanin jama'ar da ke fadar ya dugunzuma. Aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. Nan fa Sarki Nu'umanu ya sunkuyar da kansa ƙasa ya shiga tunani mai zurfi. Abu na farko dai, Sarki Nu'umanu ya tabbatar da cewa bai isa ya yaƙi Sarki Amzat ba, kuma bai isa ya bijiro umarninsa ba. Abu na biyu shine Sarki Nu'umanu ya ƙudurce a ransa cewa ba zai taɓa aurar da ‘yarsa ba ga dukkan wani ɗa namiji in dai yana raye a doron ƙasa, sai dai ta yi aure a bayan ransa saboda tsananin ƙaunarta da yake yi da rashin son rabuwa da ita. Wannan shine dalilin ma da ya sa ya ɓoye ta, ko haihuwarta ba a sani ba. Kai, hatta hadiman cikin gidansa ma ba su san zaman Gimbiya Ishirima ba, saboda tun sa'ad da mahaifiyarta ta haife ta, Sarki Nu'umanu ya ga tsananin kyawun ‘yar da ta haifa, sai ya sa aka kai su wani ɓangare daban na gidan sarauta, wanda shi kansa gida ne guda a killace. Su kuma aka kafa doka mai tsanani a kan cewa ba shiga kuma ba fita cikin wannan gida. Komai na amfanin yau da kullum ma sarki ne da kansa yake kai wa mahaifiyar Ishirima har zuwa lokacin da Ishirima ta girma ta zama budurwa.
Bayan Sarki Nu'manu ya yi ɗan dogon nazari, sai ya ɗago kai ya dubi sarkin gida ya ce, a tafi da wannan manzo a bashi masauki, in ya so gobe war haka a dawo da shi fada domin a bashi amsar saƙon sai tafi. Nan take sarkin gida ya tafi da manzon Sarki Amzat suka fice daga cikin fadar. Fitar su ke da wuya sai sarki miƙe tsaye yana mai duban 'yan majalisar sai ya ce, ku biyo ni zuwa ɗakin gani yanzu yanzu domin mu tattauna akan wannan al'amari. Kai tsaye Sarki Nu'manu ya wuce zuwa cikin ɗakin gani. 'Yan majalisa na take masa baya lokacin da sauran jama'ar gari suka watse daga fadar cikin mummunan tashin hankali, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Bayan Sarki Nu'manu da 'yan majalisa sun zauna a ɗakin gani, sai kowa ya shiru. Ɗakin ya yi tsit tamkar babu wani abu mai numfashi a cikinsa har tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai Sarki Nu'manu ya yi gyaran murya ya ce, ya ku 'yan majalisa ta, kun sani cewa a halin yanzu duk duniya babu wani sarki mai ƙarfin mayaƙa da ƙarfin damtse da na tsafi sama da Sarki Amzat na Turkiya. Dukkanin sarakunan duniya suna tsoronsa kuma suna yi masa biyayyar dole. Yanzu gashi an waye gari ya buƙaci abu ɗaya a gare ni wanda na fi so a rayuwata fiye da komai. Saboda tsananin son da nake mata nima na ɓoye ta tun daga haihuwarta har zuwa girmanta ba tare da jama'ar ƙasar nan sun san da ita ba. Ga sha yau rana ɗaya Sarki Amzat ya tona mini asiri, duniya ta san da wannan ‘yatawa. Ko shakka babu ba zan iya bayar da wannan ‘yatawa ba da hannuna a gare shi, sai dai ya karɓe ta a bayan bana numfashi a doron ƙasa. Haka kuma idan na hana Sarki Amzat Ishirima, tabbas sai ya shigo har cikin birnin nan namu ya kashe mu da jama'ar mu, sannan ya ɗauki gimbiya ya yi tafiyarsa. Yanzu a matsayinku na abokan shawarata, wace dabara za mu yi domin ni na tsira da ‘yata, kuma ku tsira da rayukanku da na jama'armu? Lokacin da Nu'man ya zo nan a zancensa, sai hankalin 'yan majalisar ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe, aka rasa wanda zai ci kala. Daga can sai wazirin Huzaifu ya gyara mura ya ce, haba ranka ya daɗe, yanzu saboda ran ‘yarka guda ɗaya za ka zamo sanadin asarar miliyoyin rayuka? Saboda ita kaɗai za ka rasa karagarka, sannan ka rasa rayuwarka? Ina amfanin baɗi rai? Ka tuna fa cewa idan ka aurar da Gimbiya Ishirima ga Sarki Amzat, za ta zauna ne a cikin daula na farin ciki irin wacce babu wata ‘ya mace da za ta sami kamar ta a wannan zamani. Don me ba za ka aurar da ita ba a gare shi, hankalinka ya kwanta, nasa ya kwanta, mu ma namu ya kwanta, kowa ya huta. Cikin tsananin fushi Sarki Nu'man ya daka wa Waziri Uzaifu tsawa ya ce, kai waziri, kar ka manta cewa ran Gimbiya Ishirima daidai yake da miliyoyin rayukan talakawana. Ita ce ‘yata ta farko kuma ita ce ta ƙarshe. Domin bincike ya tabbatar min da cewa ba zan ƙara haihuwa ba har zuwa ajalina. Ina tabbatar maka da cewa inda dukkan abin da ke da rai zai mutu a wannan birni, ba zan bayar da ‘yata ba ga wani namiji face a bayan raina. Idan kana da wata shawarar daban ka faɗi, amma ba wannan ba. Ko da ji wannan batu sai jikin 'yan majalisar ya yi sanyi, hankalinsu ya ƙara tashi fiye da farko. Aka yi zugum-zugum. Daga can sai na yi gyaran murya ina miƙewa tsaye. Nan fa kowa ya zuba mini idanu. Aka kasa kunne don a ji abin da zan faɗa. Bayan an yi ajiyar numfashi sai na dubi Sarki Hamzatu na ce, ya shugabana, a matsayina na sarkin yaƙinka zan tsaya tsayin daka don ganin cewa na hana Sarki Amzat raba ka da ‘yarka. To amma idan na sami nasarar hakan, wani sakamako za ka yi mini? Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya rubuta Sarki Nu'manu ya ce, duk buƙatar da ka zo mini da ita na yi alƙawari zan biya maka ita. Da jin haka sai farin ciki ya kama ni na ce, abu na farko ina son ka bani izini daga yau na zama mai tsaron Gimbiya Ishirima a duk inda take har zuwa ranar da Sarki Amzat zai zo tafiyar ita. Abu na biyu, duk irin abin da na buƙata ka samar mini da shi in dai akwai shi a doron ƙasa. Abu na uku shine ka bani amanar Gimbiya, ni kuma na alƙawari zan tsara amanarka da gaskiya. In dai hakan ta samu, ina tabbatar maka da cewa Sarki Amzat zai zo kuma ya tafi ba tare da Gimbiya Ishirima ba. Sa'ad da na zo nan a zance na sai ɗakin ganin ya ruɗe da hayaniya. Wasu na cewa na zo da zancen banza, wane ne ni har da zan ce zan iya hana Sarki Amzat tafiya da Gimbiya? Wasu kuma su ce tabbas Ƙaura Shaddad ya zautu tun daga shi yana faɗin zai iya yin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Lokacin da Sarki Nu'manu ya ga ɗakin taron ya hargitse da hayaniya, sai ya yi tsawa aka yi tsit, sannan ya dubi 'yan majalisar ya ce, tur da gajeriyar ƙwaƙwalwa irin taku. A kan wani dalili za ku kushe bayanin Ƙaura Shaddad alalen an rasa wanda zai kawo tasa dabarar daga cikinku? Ku sani cewa kowane bil'adama da irin baiwarsa.
A halin yanzu ba mu da ikon ƙaryata sarkin yaƙi face mun ga ya kasa cika wannan alƙawari da ya ɗauka. Sarki Nomanu ya juyo ya fuskance ni sannan ya ce, "Kai sarkin yaƙi Shaddad, hakika ka sani cewa kai gwarzon mayaƙi ne kuma jarumi wanda babu kamarsa a wannan nahiya. To amma fa jarumtakarka ba ta kai kaso 1 daga cikin ɗarin ta Sarki Amzat ba. Na yadda da duk sharaɗin da ka ginda mini, amma fa ka sani cewa idan ka kasa tsare 'yata ko kuma ka ci amanata, zan sa a yi maka kisan gilla, a tsire ka da dogon ice, a kafe ka a tsakiyar kasuwa har sai ka ruɓe ka zama ƙwarangwal a sama." Kurjin haka sai na ce ni ma na amince da wannan hukunci, amma kuma idan na yi nasara wajibi ne a cika mini alƙawari, in ba haka ba kuwa sarki zai yi nadama irin wacce bai taɓa yin kamar ta ba, kuma sai ya gwammace mutuwa da rayuwa. Sarki Noman ya haɗe miyau ya ce ya amince da hakan. Nan take aka tashi daga wannan taro. Sarki ya kama hannun Ƙaura Shaddad suka tafi zuwa can cikin gidan sarauta. Su kuwa sauran 'yan majalisa sai suka tafi suna masu mamakin irin wannan wauta ta sarkin yaƙi Ƙaura Shaddad, domin sun san cewa ya ɗauko aikin da koda sarakunan duniya ne kaf za su haɗu a kansa ba su isa su sami nasara ba. Kai tsaye Sarki Numan ya tafi da ni zuwa ɓangaren da Gimbiya Ishirima take. A bakin ƙofar gidan ne muka iske dakaru 40,000 masu gadin gidan waɗanda suka kewaye shi gabas da yamma, kudu da arewa, kuma sama da ƙasa, babu ta inda mutum zai iya shiga gidan ba tare da an gan shi ba. Ko da masu tsaron ƙofa suka hango mu ni da sarki, sai suka raɓe suka ba mu hanya. Da zo mu bakin ƙofa sai Sarki Nu'umanu ya yi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.